Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Sunana Nuruddin Usman, Chief Medical Director na Diabetics Herbal Medical Center. ‘Yan uwana maza da mata masu kallon mu, ko kun san cewa Diabetics Herbal Medical Center ta buɗe ɓangarori na musamman masu kula da cututtuka iri daban-daban, cutuka masu addabar al'umma irin su typhoid, malaria fever, fever, pneumonia, asthma, TB, ulcer, infection, toilet infection, su gonorrhea, su syphilis, su staphylococcus, lalurori irin na mata da ke fuskantar matsaloli idan suna jinin al'ada, misali tsananin ciwon ciki da ciwon mara da ciwon jiki, wasu su ma suke koko maza da suke fama da basir mai sa fitar baya, basir mai sa zafin jiki da mutuwar gaɓoɓi, da basir mai sa idan mutum ya je ba haya namiji sai daga jini zalla na fita. Sannan kuma da matsaloli na mata iri daban-daban irin su fibroid, irin su lalurori masu alaƙa da namijin dare. Mace da zarar ta samu juna biyu sai zan cikinta ya lalace idan ta farki namijin dare. Duk ire-iren wa'innan matsaloli da aka yi bayani da ma waɗanda ba a yi bayani ba, Diabetics Herbal Medical Center tana farin cikin sanar da al'ummomi maza da mata cewa an musu kyakkyawan tanaji na waɗannan magunguna da ake samun waraka akan waɗannan cutuka, ko magunguna ne ingantattu wanda hukumar NAFDAC ta ba da license na izinin a saida su. Sannan za a iya samun waɗannan magunguna ne a head office ɗinmu kawai da ke Kano. A Kano kaɗai za a samu magunguna na waɗannan cutuka, har da waɗanda ma ba mu ambata ba da wanda sai nan gaba za mu ambata, akwai su a Diabetics Herbal Medical Center da ke garin Kano a kan titin Zaria Road, katanga ɗaya da Jufatu Supermarket, a gida mai namba C21, Safiya House, Kano, Kano, Nigeria. Sannan da Diabetics Herbal Medical Center da Jufatu Supermarket muna kallon masallacin Juma'a na Ali bin Abi Talib, Kano. Sannan kuma a branch ɗinmu na Mina, a can muna ba da maganin ciwon siga da hawan jini ne kawai. Da haka duk wanda ke da wata lalura da take damun shi, take addaba shi, ko mace ko namiji, ko iyalai masu neman haihuwa, an daɗe ana neman haihuwa amma haihuwa bata zo ba, ko kuma da an taɓa haihuwa aka samu matsala, ko kuma lalura ce ta infertility, to duk ire-iren waɗannan matsaloli Diabetics Herbal Medical Center ta yi muku kyakkyawan tanaji na magunguna ingantattu wanda suka shahara wajen ba da gagarumar gudunmawa wajen samun waraka akan irin wa'innan lalurori, insha Allahu. Sannan kuma ga masu bibiyar shirinmu da ake sawa a kafofin yada labarai na zamani da social media, wa'innan shirye-shirye za su ci gaba da zuwa insha Allahu ta'ala, da wayar da kai da ilmantarwa da faɗakarwa akan abin da shafi kiwon lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan wannan, wannan center tana bayar da magunguna na waɗanda Allah ya jarabci 'ya'yansu da lalura ta pneumonia. Pneumonia lalura ce wadda asali sanyi ne ke kawo ta, yawan ta'ammali da sanyi, wanda wata mace tana da yawan shan kayan sanyi, tana da juna biyu tana shan kayan sanyi, tana shayarwa tana shan kayan sanyi. To wani ta haihuwar yara kawai ta haihuwar jarirai maza da mata da wannan lalura. To sai dai ita wannan lalura ta pneumonia lalura ce wadda ita ma tana haifan ma masu ita da manya-manyan matsaloli iri daban-daban, kuma lalurori masu naci da mita waɗanda ba su da daɗin bayani. To duk irin yanayin da mai pneumonia zai samu kanshi a ciki, ko mace ko namiji, Diabetics Herbal Medical Center ta yi tanajin ingantattun magunguna wanda hukumar NAFDAC ta ba da license, ta ba da namba da izinin sayar da su a cikin al'umma da kuma farashin da kowa zai iya siye in Allah ya so ya yarda. Bayan wannan akwai lalura Ta basir. Basir shi ma wata irin lalura ce wadda al'amuran shi suna da faɗi. Basir, akwai basir mai tsiro wanda ke tsirowa a duburan mutum, akwai mai sa fitar baya, akwai wanda zai kumbura ma ciki ne kai ta yawan hutu, akwai wanda zai haifan ma da rauni na mazakuta, ya zan ka zama ba ka iya sauke haƙƙin iyali gaba ɗaya. Sannan akwai basir wanda ke sa wato idan ka tsugunna ba haya jini ne zalla zai riƙa fita. Sannan kuma akwai basir wanda kullum zai riƙa sa ka yanayi na zazzaɓi da ciwon kai da zafin jiki da raunin jiki da ciwon jiki. Sannan akwai basir wanda zai haifan ma da matsalolin da za ka riƙa ji kamar lokaci za ka riƙa abubuwa kamar taɓa hankali idan ciwon ya tsanani sosai. Sannan kuma ciwo ne wanda babban abin da ke kawo basir shine yawan ta'ammali da kayan zaƙi da maiƙo. Ka riƙa zaƙewa duk wani abu da ka san in ka ci zai yawan sa ka shiga bayi, kai ta shiga bayi, kana yawan zawo da kuma atini. Kai ka san, ke kin san akwai abin da in kin ci zai sa ki atini, kayan zaƙi da maiƙo, to sai ki kiyaye ma wa'innan abubuwan. Sannan shi kanshi ciwon basir idan yayi tsanani, yayi tsanani, ‘ya'ya suna gado wajen iyayensu. Ciwon basir iri ɗaya ne, bai da bambanci tsakanin mace da namiji. Abin da ke samun namiji yana samun mace, abin da ke samun mace yana samun namiji. Ita ma mace yana mata tsiro, yana sa ta fitar baya, yana sa mata idan ta tsugunna ba haya ta ga jini ne zalla yake fita kawai. Yana sa mata raunin jiki da ciwon jiki, ba ta iya riƙe alwala minti 10 saboda yadda basir ɗin ya cinye jikinta gaba ɗaya. Wani idan zai yi sallah sai ya yi alwala wajen su uku su huɗu saboda basir ɗin ya riga ya cinye jikin shi namiji. Haka yana faruwa ga mace. Sannan yana haifo mace da matsaloli, musamman wata basir ɗinta da zarar ta samu juna biyu basir ɗin ke tashi. Tana samun ciki daga wata 3, wata 6, wata 7 har ta haihu tana fama da wannan basir ɗin. Wata kuma sai ta zo haihuwa ne basir ɗin ke tashi. Wata kuwa bayan ta haihu ne za ta yi ta fama da basir ɗin. To ko dai wani irin yanayi ne kika samu kanki, yar uwa mai fama da basir, wannan santa ta Diabetics Herbal Medical Center ta yi tanaji na magungunan basir ɓangare guda biyu. Ɓangaren mai zuma wanda aka dama shi da ɗanyen zuma, da ko ɓangaren garin maganin da ake sha da ruwan zafi. Saboda muna faɗin wannan ku sani, wani halittarsa ita zuma waraka ce akan dukkan cuta, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alkur'ani. To amma wasu kuma bayan Allah zuma kamar guba ce a jikinsu, halittarsu ba ta iya ɗaukar zuma. Wani idan sha zuma cokali ɗaya to hankalin shi sai ya yi kamar zai rabu da shi, zai shiga cikin wani yanayi. Ana samu a cikin maza, ana samu a cikin mata. To shi yasa muka yi tanaji. Sannan kuma da yawa su waɗannan masu in sun sha zuma cokali ɗaya takan sa su wani hali, su suka fi kaɗan, ba su wuce kashi 5% ba. Waɗanda za su sha zuma kuma te musu magani su ji daɗi sun kai kashi 95%. To duk ire-iren wa'innan matsaloli, wannan kamfani na Diabetics Herbal Medical Center ya yi la'akari da su. An tanaji magunguna ingantattu waɗanda kowane ɓangare na magungunan akwai ragi na kashi 10% ga waɗanda za su yi ɗaiɗai kenan. Sannan ga wanda za su yi wata-wata zuwa sama akwai ragin kashi 20%. Sannan ga waɗanda suke su zama diloli na Diabetics Herbal Medical Center daga cikin ƙasashen da suke zagaye da mu kamar Niger, kamar Kamaru, kamar Chadi, kamar Ghana, kamar Central Africa, kamar ƙasashe irin su Senegal, waɗanda suke shigo jirage, mutum ya biza ma ya taso daga wata ƙasa, Turai ina ne, sukan zo Diabetics Herbal Medical Center su sai magunguna. To muna sanar da al'umma Cewa mun ba da dama yanzu duk wanda ke so ya zama dealer na Diabetics Herbal Medical Center, to mun yi wani tsari na musamman, za a baka discount duk ƙasar da kake, a Najeriya kake, a Turai kake, a Saudiya kake, duk ɓangaren da kake na duniya, to a shirye muke za mu baka wannan magani da ragowa na kashi 40 cikin 100 in Allah ya so ya yarda. Bayan wannan, matsaloli irin su typhoid, su malaria, da matsaloli irin su abin da ke sa, ma'ana duk wata lalura wadda za ta iya kama ɗan adam, ba sai na ambace ta ba, kasancewar shi shirin takaitaccen lokaci ake bashi, ba zai taɓa yiwuwa mu samu damar faɗin komi da komi ba. Muhimmin saƙon da muke so dai al'umma su sani, maza da mata, wannan center ta yi muku tanaji na magunguna na kowace irin lalura, lalura da aka ambaci sunanta da wadda ba ambaci sunanta ba, da wadda aka kira sunanta da wadda ba a faɗaɗa bayani akan ta ba. Mun tanaji magunguna kamar yadda aka sani a wannan center ta ƙwararru ta Diabetics Herbal Medical Center, sannan kuma da farashi mai sauƙi. Kuma kar a manta, ita Diabetics Herbal Medical Center tana garin Kano ne, tana kan titin Zaria Road a gida mai namba C21, Safiya House, Kano. Sannan kuma muna katanga ɗaya da Jufatu Supermarket, Kano. Sannan akwai branch ɗinmu a Minna, muna nan kan titin Kwangila Junction by Ƙetaren Gwari, bayan katangar General Hospital, Minna, Niger State. Sannan kuma da ƙarshe muna farin cikin sanar da dukkan waɗanda suke so su zama manya-manyan dilolinmu na Diabetics Herbal Medical Center cewa wannan tsari ya fara aiki tun daga daidai lokacin da aka san da wannan sako. Duk inda kake, a Najeriya kake, a wata ƙasa kake, to wannan dama ce a gare ka. Za ka zo za ka yi registration, sai kai registration, sai mun gaya ma ƙa'idojinmu. Muna da ƙa'idoji ga duk wanda zai zama agent ɗinmu. Da haka ba zai taɓa yiwuwa mu aika ma magani ta hanyar saƙo ba ko kana wata ƙasa, dole sai ka zo Diabetics Herbal Medical Center, saboda kowane magani muna bayar da shi ne da ƙa'ida. Akwai dokoki yadda ake shan shi, akwai dokokin yadda ake saye, akwai dokoki wanda sai an kiyaye. Don haka dukkan sauran ƙarin bayani to za a same shi ne idan an zo Diabetics Herbal Medical Center. Kuma lokacin da aka ɗiba mu shirin ya kawo jiki, za mu dakata a nan sai shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.